Nake iya fahimta.
Na.
Ba wai maza, mata sun yawa ƙwarai, kuma akwai mazan, amma da yawa daga cikin mazan ba su iya riƙe auren.
Saboda?
Ko dai rashin sana'a, ka fahimta, ko kuma sana'ar ba ta da ƙarfi da sauransu. Duka kullum kusan shari'a kullum ina cikin wannan. Wani auren kaga an yi shi wata 7. Akwai yarinyar da ta tana gaya mini tana da ciki, amma ₦50 yake ba ta, ko ga rogo ta jika ta sha ko ba su.
A kwana nawa?
Kullum ₦50.
₦50 za ta ci abinci da safe, da shi da rana, da ci da dare.
Sosai. To kaga kuma mazan sukan manta cewa rayuwar da kai kana kai kadai, yanzu yan wani ne ka ɗauko, kuma kila in Allah ya taimake ka yanzu nan za ka samu rabo, nauyi ɗawainiya ta ƙaru.
Ta ƙaru.
To wani shiri kai da tattali, duk abu ne da za ka kalle shi. To ba su kallon wannan. Akwai yaron da ya zo, mahaifin yarinya ya kai shi kotu yana neman saki, ya zo ya same ni ya ce min da Allah in shiga in ba shi haƙuri. Na ce mai kai? Ya ce eh, matsala ce ta abinci. Na ce "Ah, to ɗan lokacin nan, saboda ka san akwai wanda suka shiga jarabawa ɗan lokacin nan Na corona, tun daga lokacin zuwa yanzu.
Na corona ko? Gaskiya ne.
In kafin lokacin they are doing okay, gidansu lafiya lau. Sai ya ce a ai wai an yaro kusan shekara ko 9 ne, amma tun da aka yi auren an ma yi lokacin da shi uban za a ma yarinyan aiki CS, shi ya ba da 75,000 aka yi mata aiki.
Ba mijin ba.
Ba mijin ba. Har ya zama da shi uban ma shi yakan tun yana kai ɗanye da arzikin shi ya zo ɗan tafi kaɗan, sai ya zama da sai ta zo ta yi ne a gida, ta ci, ta yi guziri. Sai na ce to cire na a cikin magana, in ƴata ce ni ma zan kashe auren.
La haula wala Ba za ka iya ba.
Ba za ka iya ba. Ai ba za ka iya ba.
Gaskiya ne.